Auren ƙaddara ko biyayya, littafi na huɗu. To alhamdulillah, na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kammala littafin ƙaddara ko biyayya, littafi na ɗaya da na biyu da na uku. Tashi kuma na shigo cikin littafi na huɗu, wadda kuma da yardan Allah daga na huɗun har na ƙarshe tare zai zo gare ku kamar yadda na ɗaya da na biyu da na uku suka zo tare. To uku, huɗu, biyar, shida, bakwai su ma har ƙarshe tare za su zo muku. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A littafi da ya gabata, wato littafin ƙaddara ko biyayya, littafi na uku, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu garzaya cikin littafin Bilkisu Abdulsalam, wato Bile, don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin auren ƙaddara ko biyayya. To shikenan, alhamdulillah. To kin ji fa mama, wai dama kin san da wannan amma kika bar ni a gida. Ita wancan sarkin iya yin, wato Husna, uwar da ta ce ba yanzu ba. To ni dai a gaskiya mama, duk yanda za a yi ki kawai domin na koma ɗakina a wannan satin. Gaskiyar ki Ikilima, in Allah ya yarda yau da zaran abban ku ya dawo zan masa magana, gara ki koma ɗakin ki kawai. Ta tashi cikin murna ta rungume uwar tata tana mata godiya. To a ɓangaren Husna ma haka abin ya kasance. Ita babanta ta sanar masa tana son komawa, ba ma uwarta ba, ɗakinta. Ya ce kar ta damu, zai je ya samu Umma da zaran ya yi magana da ita yau da daddare, duk yanda suka yi shi kenan. Ta amsa da to. A gidan Daɗi kuwa zama ake yi irin na ƙanwa mai girmama yayanta da yaya mai kula da ƙanwarsa. Babu wata shakuwa da ta wuce gaisuwa da safe da ta haɗa masa break, ta raka shi wajen motarsa in zai tafi aiki. Ta dawo ta gyara masa ɗakinsa, ta wanke kayansa da ya cire, ta yi girki da rana mai daɗi da gamsarwa a kai masa asibiti. In ya dawo ta raka shi ɓangarensa da abubuwan da ba a rasa ba, ta ba shi ruwa ya sha, dama tana haɗa masa na wanka. Da daddare ta dafa musu abinci mara nauyi su ci. Duk da ba wata doguwar hira mai tsayi yake haɗa su ba, sukan zauna a falo ɗaya suna kallo, ko kuma yana bincike akan aikinsa, ita kuma tana kallo. Duk abin da ya saka ta za ta yi masa, babu fushi bare kuma canza fuska ko kuma ta nuna gajiyawarta. Wannan yakan sa Daɗi girma da jin fushi ma a halin yanzu ya isa mai gida. Shi ma yana kyautata mata, in dai har ya fita ya ga wani abin da ya burge shi zai saya mata. To shi kenan, dama ɗazu na ce tunatarwa a littafi da ya gabata ko ban gama ba, zan ci gaba da yin shi jifa jifa. ‘Yan uwa mata, abin da nake so ku fahimta a nan, ba wai mu cika sanya yi wa mai gida wani abu shine zai sa girman mu ya zube ba. Ko alal misali ya buƙaci abu sai ki ce ya rena ki, ko kuma in kin yi ƙasƙanci ne, kuskure ne. Sannan wani abin da yanzu mafi akasari mata ba su cika ba, kula da ƙananan abubuwa na masu gidansu da suke amfani da su. Haka zalika wasu ba su damu da su kula da ɓangaren ƙananan suturunsu ba. To ba nan ba ma, wanki ma yana da kyau ki wa mai gidanki. Bare idan Allah ya ɗan bashi wani abin da ya kasance misali ƙarfin nasara, wato kuɗi. Masu ƙoƙari daga cikin mata ne suke iya wanke musu irin su singlet da gajeren wando da dai ƙananan abubuwansu. To ba wannan ba, hatta manyan, idan da lafiyanki za ki iya wankewa. Kina zaune mai gida zai haɗa wanki ya bayar a kai. Wai sai ki je su mata suna faɗin ba za mu iya ba, gara kawai ya kai, ga na yara, ga namu, kuma ga nashi, aikin ya yi min yawa wallahi. ‘Yar uwa, uwar gida, amarya, wannan ba haka yake ba. Me zai hana ba za ki tsara wa kanki yadda za ki zauna da mai gidanki ba? Ki kula da shi da dukiyarsa, ki kula da suturarsa, ki kula da komai naki, ki kula da suturar mai gidanki, ki kashe lokaci, ki ware lokaci, ki tsara wa kanki wani ɗan lokaci da za ki riƙa yin wasu abubuwa na aikace-aikacen gida da wanki da sauransu. Zai saka shi farin ciki, ya ƙara masa ƙaunarki a zuciyar shi, ki ƙara samun babban matsayi da fada a zuciyarsa. Wannan shine ɗan takaitacce.
Mu je zuwa, da sannu za mu riƙa shigo da su a hankali a hankali. Munira na zaune a falo tana kallo bayan ta yi sallar isha'i. Lokaci-lokaci takan ɗan cije leɓenta da alama akwai wani gurin da ke mata ciwo. Ta zame ta kwanta doguwar kujerar da take zaune. Dadi ya tura ƙofa ya shigo da sallama, ta amsa da dauriya tare da cije baki. Ya kalle ta ce, "Lafiya kuwa?" Ta daure ta ce, "Babu komai." Ya nemi guri ya zauna a kujerar da ke gefenta. Ta tashi ta zauna tana faɗin, "Yaya, ga abincin ka fa." Ya tsira mata ido domin son gano matsalarta, sai ta kau da kai tana laluben wayarta. Ta maimaita batun cin abinci. Ya girgiza kai, "Sai dai zuwa anjima, ba ni Lipton na sha tukunna." Ta miƙe tare da faɗin to. Kamar minti 5 ta dawo hannunta ɗauke da tire ƙarami, ta ɗora butar shayi da kofi sai ƙaramin cokali, ta ajiye kan tebur ɗin da ke gefen kujeran da yake zaune. Ta zuba, ta sa ta ɗan saka siga, ta motsa, ta bashi. Yana sha yana binta da kallo. Ta koma kujera ta kwanta. Gaskiya yana buƙatar abokiyar zama a kusa da ita. Sai dai yana ganin Munira ta yi ƙanƙanta, babu inda za ta iya abin da za ta masa a ɓangaren auratayya. Idan ma ya ɓullo mata da wannan maganar, za ta rena shi, girma ya zube, girmama wanda take masa za ta daina. To in ma banda abinsa, me zai samu a wajen wannan 'yar shilar yarinyar wadda a haihuwar kaji ya haife ta? A gabansa fa aka haife ta, kuma yana cikin waɗanda suka yi renonta. Wayarsa ne ta katse masa tunani, ya ɗauka yana dariya, "Ango, ka sha ƙamshi, kai ma ka zama sojan sama, ko dai ka kashe arna dubu ne?" Daga ta ɓangaren Jafar ya yi dariya inda kai ya ce, "Ni da kai a tantance sojan sama man, ɗan rainin hankali kawai. Kai mai mata uku ba a ce da kai sojan sama ba, za ka ce da wani?" Daɗi ya yi dariya, "Kai, ni da goro babu maraba." "Haba," in ji Jafar, "ko da yake an ce mini matanka sun yi yaji, to ai kai gaba ta kai ka, ka kwashi amarci abinka." "Kai da Allah daina faɗar haka, ina abin yake bare kuma romansa da sauran lokaci." Dariya Jafar ya tuntsire da shi sosai. "Haba ɗan uwa, kar dai wai nan har ka ce wai kana wani zance. To nan da wata 9 za mu zo suna kenan. Kai ɗan iska, sai an jima kaji." Ya yanke wayar sai yana dariya. Da sauri ya miƙe ya nufi Munira da take kuka turke da ciki. Ya saurin taɓo ta yana tallafo ta, ta faɗo jikinsa cikin rikicewa ce, "Munira, me ke damun ki?" Cikin kuka ta nuna masa ƙasan cikinta. "Marar ki ne take ciwo." Ta ɗaga masa kai tana murƙususu a jikinsa. Ya kalli agogo, 8:55. Ta ƙara riƙe shi cikin zafin ciwo. "Yaya, zan mutu, zan mutu, ka taimake ni." Cikin sarƙewar murya ce, "Ba za ki mutu ba, Munira." Ya ruɗe, gashi likita ne amma kuma ya kasa mata komai. Ƙarshe dai ya rungume ta. A waya ya kira abokinsa Dr. Anwar, suka gaisa. Ya ce, "My friend, please, ina buƙatar taimakonka in ba za ka takura ba, don Allah ka zo gidana yanzu." Da sauri Dr. Anwar ya ce, "To ba damuwa, ina zuwa." Minti 15 sai gashi ya iso, kai tsaye shigo don ya san gidan. Har a lokacin Munira kuka take tana faɗin ya taimake ta. Allah sarki, ya rikice ba kaɗan ba. Daidai lokacin da Dr. Anwar ya shigo, kai ko gaisuwa ba su bai fara tambayar su me ke damunta. Dadi ya ce marar take ciwo. Dr. Anwar ya mata allura nan take. Minti 3 bai yi ba kuwa komai ya lafa, bacci ya ɗauke ta a jikinsa. Ajiyar zuciya ya ce, "My friend, na gode." Dr. Anwar ya dariya ce, "Kar ka damu aboki. Dama hakan takan iya faruwa da likitoci. Za ka ga wani naka bai da lafiya, amma saboda tsabar rikicewa ka kasa bashi kulawar da ya kamata. Wallahi kuwa haka ne. Sai ka ga mun kasa komai sai mun nemi taimako. Kaga ina da wannan alluran fa, tsabar rikicewa ne yasa na ruɗe." Dr. Anwar ya miƙe yana dariya, "Ai dama haka ne, bara na wuce, sai mun haɗu gobe a asibiti. To my friend, na gode." Ya faɗi haka yana kwantar da Munira kan kafet. Dr. Anwar ya ce, "Kaga, ka yi zaman ka, na gode, Allah ya ƙara lafiya." Suka yi hannu ya tafi. Daji ya dawo da kallonsa kan Munira da take bacci. Ya ce, "Kar ki damu matata, insha Allah za ki rabu da ciwon nan tunda kina tare da gwarzon namiji." Ya ɗauke ta gabaki ɗaya ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita, sannan ya dawo ya nazari kan ciwon nata. Bincikensa abubuwa uku yake kawo wa mace ciwon mara yayin al'ada, amma zai dai sake bincike a kai ya gani.
Washe gari abban Ikilima ya isa gidan Umma, inda suka haɗu da abban Husna. Sun gaisa ne da tsohuwan nan, suka gaya mata buƙatar su ta mai da yaran su ɗakin mijinsu. Abban Husna ya ɗora da faɗin, "Umma, kin san taurin kai irin na yaran nan Abdulaziz, ga shegin miskilanci kamar ɗan sarauta. To kawai tun da yaran nan sun buƙaci koma a ɗakin su, a mai da su, duk abin da za a yi sai mu yi suna can gida. Kina ganin Mansur, tun daga ranar da ya zo ba da haƙuri suka muka ƙi, bai sake mana maganar a mai da yaran nan ba. Amma Umma, ya kika gani?" Numfashi ta ja sannan ta ce, "To shikenan, kun dawo kun kawo shawara, sai su shirya gobe a mai da su ɗakin su in Allah ya kai mu." "To shikenan Umma, Allah ya kai mu." Kowa ya miƙe ya tafi gidan shi domin kai albishir. A gefe guda kuwa Daɗi da ya kai tsawon awa 2 a falo yana saƙawa da warwara, ya kalli agogon da ke falo. Ya tashi ya zauna da sauri don ganin lokaci ya ja, ya miƙe ya nufi ɓangaren sa. Wanka ya fito cikin shirin bacci, ya da ɓangaren Munira, ya kashe komai ya fito. Ya rufe ko'ina, inda ya shige bedroom ɗin nan ya kalle ta tana ta baccinta, ya kama ta ya canza mata kayanta zuwa na bacci, inda ya canza mata ya yi musu addu'a ya kwanciyarsa. Da asuba ya tashi ya alwala ya wuce masallaci ba tare da ya tashe ta ba. Bai daɗe da tafiya ba ta tashi, ta bi jikinta da kallo cikin mamakin wa ya canza mata kaya, wa kuma ya kawo ta kan gado, tunda ta san a falo ta kwanta. Zuciyarta ta ce mata mijinki. Zaro idanu waje ta yi ta ce, "Tabɗi, na shiga uku ne Munira, ki ce ya gama kalle ni a banza." Ta ja bargo ta rufe jikinta da sauri don jin an turo ƙofa. Ya tsaya ta yana kallon ta don ganin tana ta faman cikuikuye jikinta a bargo. Ita kam dai ta kasa haɗa ido da shi, ta kasa kallon shi. Ya yi murmushi ya ƙarisa jikin gadon yana faɗin, "Ya jikin naki?" Ta kalle shi ta ɗan kai kanta ƙasa sannan ta ce, "Da sauƙi." Alamun leɓɓanta da ya gani ya motsa ne. "Yanzu dai ba inda yake miki ciwo ko?" Ta ɗan shiru ta kaɗa kai ba tare da ta iya magana ba. Shi ma bai ce komai ba ya fita abinsa. Ta miƙe ta yi bayi. Tun da labari ya je masu wasu na kan za su koma gidan mazajensu suke farin ciki don suna son Daɗi da gaskiya. Iyayensu ne kawai suka ƙulla auren su nan da wata manufa. Tun a daren da suka haɗa kayansu ƙarfe 10 na safe a gidan Umma ta yi musu. Umma ta riƙe baki, "Ni yaran yanzu wai ba ku da ta ido, yanzu don za ku koma gidan mijinku shine wai kuke irin wannan ɗauki da sammako?" Husna ta ce, "Umma, ba mu yi daidai ba kenan." "Bar tsohuwan nan kin ji, ita ma idan ta ce abin da za ta idan ita ce abin da za ta yi kenan." Ikilima ta faɗi haka ƙasa ƙasa. Umma ta taɓe ta cewa, "To mara kunya, me kika ce?" Ikilima ta ce, "Ni fa Umma ban ce miki komai ba." Ta fiki idonta ta murguɗo baki. Husna ta yi mata gwalo, fitinanniyar tsohuwa kawai. Wannan kenan. Kamar yadda ta saba haɗa musu breakfast mai daɗi da gamsarwa, haka ta haɗa, ta shirya, ta yi wanka cikin doguwar riga da shadda. Ta fito falo ta zauna tana jiran Daɗi. Ya turo ƙofa ya shigo da sallama, jikinsa sanye da ƙananan kaya, blue ɗin wando da farar riga. Kan nasa ya sha gyara da sai sheki yake yi. Ya zauna. Ta zamo daga kujeran da take ta gaida shi, ya amsa yana binta da kallo, "Ya jikin naki?" Ta yi ƙasa da kai tana faɗin, "Da sauƙi." Ya nufi wajen cin abinci. "To Allah ya ƙara sauƙi." Ta bi shi a baya zuwa wajen cin abinci, ta zuba masa ta tura gabansa. Ya zuba mata fararen idanun nan nasa, ta san me yake nufi, don haka ta jawo ta fara haɗa shayi kofi. Bayan sun gama ne ta raka shi wajen mota kamar yadda ta saba, ta gyara falo ta yi ko ina tana kallo. Buga kofan da aka yi kamar za a balla ne. Da mamaki Munira ta miƙe ta nufi ƙofar ta buɗe domin ganin mai mata irin wannan bugu. Tana buɗewa suka faɗo mata har suna ƙoƙarin ture ta. Ta bi su da kallo cikin mamaki. Umma ta daka mata tsawa, "To mara kunya, kin min tsaye kina kallon mutane, ko baki san mu ba ne?" Cikin ladabi Munira ta durƙusa ta ce, "Ina kwana?" Banza Umma ta yi mata, ta sake maimaitawa, "To sarkin iya yi, tunda kin yi na farko ai ya isa. Zaki bi ki dame mu da surutu." Husna ta ce, "Ina kuwa za ta yi shiru bayan tana neman gindin zama? Ai kuwa idan dai anan ne ba za ta samu ba har ta mutu," cewar Ikilima. Umma ta ce, "To bara ki ji, ba wai na rasa mai gaishe ni bane, na zo miki kashedi ne, ga jikokina nan, kar na ji kar na gani. Kin san dai sun yi kanwa da ke ta wajen uku. To wallahi idan na ji wani abu ya ɓullo, sai kin gaya wa aya zaƙinta. Na san Hajiya Salaha uwarki sarai, to na san dai halinta, babu wadda ‘'ya'yanta suka bari, makirci da kisa da iya yi da haɗa kishiyoyi da miji.
To a nan kika yi mana irin wannan hali, cikin kwanaki kaɗan za ki kama hanyar gidan ubanki. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ta fice. Ikilima ta dunguri Munira, shegiya faratun banza, sai mun yi maganin ki a gidan nan. Husna ta ce sai ta bar sa da kafar, ta bar gidan nan da kafar ta, tsinanniya gadon tsiya. Suka tafa suka fice. Munira ta durƙusa a gun tana kuka. Na shiga uku ne Munira, wannan wani irin bala'i ne haka? Ta daɗe tana kuka, daga ƙarshe ta share hawayenta ta tashi ta shige kicin don yin girkin rana kamar yadda ta saba. Bayan ta gama ne ta nufo ɗakinta, ta ɗauki waya tana son kiran Anti Ni'ima don ta sanar da ita damuwarta. Ta zaro ido waje don ganin Daɗi ya kira ta har miss call takwas. Na shiga uku, ta faɗi haka tana juya waya. In takwas saura har takwas ya kira ni ban gani ba, na yau na ga ta kaina. Tana ƙoƙarin kiransa sai ga kiran shi ya shigo. Jiki a mace ta ɗaga, cikin sanyin murya ta yi sallama. Ya kai saƙon 10 bai amsa ba. Ta sake yin sallama karo na biyu, sai da yi ajiyar zuciya sannan ya ce wa alaiki salam cikin muryarsa mai daɗi. Don Allah yaya ka yi haƙuri, ka kira ni ban ɗauka ba, ina kicin ne, wayan kuma tana bedroom. Nan ma ya ja lokaci bai amsa ba, ya ce ya jikin naki? Da sauƙi, ta faɗi haka. Maran naki ya daina ciwon ne? Cikin jin kunyar maganar kamar tana gabansa ta ce ya daina. To shikenan, Allah ya ƙara sauƙi, ta amsa da amin. Yaya ka aiko a karɓi abincin, na gama tun ɗazu. Amma ba na ce kar ki yi komai ba, ki kwanta ki huta, ke da baki jin daɗi. Ka yi haƙuri, na samu sauƙi ai. Ya ja numfashi, to shikenan, zan aiko Salisu ya karɓa idan mun fito sallah. To sai ya zo. Sai da ta bari ya kashe wayar sannan ita ma ta kashe, kar ta yi laifi. Daɗi ya jinginu da kujera ya limshe idanu ya buɗe a hankali, wai shi mai ke damunsa ne akan yarinyar nan? Ya sake limshe idanu, zuciyarsa ta ce ka kamu da santa ne. Ya zaro ido, kai so kuma? San dai wata zuciyar ta ce ya ce ya za a yi na so wannan yarinya yar shilar, duka duka yaushe ta zo duniya ma? Kawai dai ina girmama ta ne da hidimar da take yi mini, amma ba dai so ba dai so ba. Ya buɗe idonsa a hankali don jin ana masa magana. Dr. Anwar ya ce my friend, lafiya dai? Na zata ma ka yi alwala, ashe kana tunanin me yake damunka? Ajiyar zuciya ya miƙe, babu komai, ina dai tun hutawa ne. Ya shige bayi bayan da ke ofishin tare da yin alwala ba tare da ya jira amsar Dr. Anwar ba. Dr. Anwar ya girgiza kai ya bi shi da kallo. Bayan sun fito suka wuce masallaci. Bayan ya fito kai, Salisu masinja ya je karɓo musu abinci kamar yadda ya saba. Bayan sun dawo masallaci, Dr. Anwar ya bi shi ofishinsa. Dadi ya zauna a kujera, Dr. Anwar ya zauna a kan kujeran da yake gurin. Dr. Anwar ya tsira wa Daɗi ido, my friend, ina son magana da kai. Ya murmushi sai ina jin ka my friend. Magana ne akan amaryarka. Kar ka damu my friend, ina sauraren ka. Abdul, in ce dai ka yi bincike kan ciwon da ke damun matarka kuma ka ga sakamako. Dadi ya girgiza kai, my friend, ban kai ga yi ba dai, amma ina da shirin yi. Dr. Anwar ya jinjina kai, to ina so ka sani ni na yi. Ya faɗi haka yana kallon Daɗi wadda ya gyara zama sosai. My friend, binciken da na yi ya nuna mini abubuwa da dama. Binciken ya nuna mini matarka na buƙatar taimakonka, domin ta wannan hanyar ne kaɗai sauƙi zai zo gare ta ta rabu da ciwon maran nan. Dadi ya zaro ido waje. Ka san me kake faɗa kuwa? Dr. Anwar ya dariya, na sani my friend, na san kai ma ka san hakan, sai dai kawai kana kan wani ra'ayinka ne na daban, wadda kuma ba haka yake ba, ba haka ba ne my friend. Abinda zaka duba, yarinyar nan ta yi ƙanƙanta, duka duka shekaran ta 17 ne fa. Dr. Anwar ya murmushi ce kai wai a ganin ka yar shekara 17 ba za ta iya ɗaukan nauyinka ba ko? To ita ce ma daidai aure yar 17, 18. Ya miƙe ya ce kai nazari abokina, ka taimaki matarka, muna buƙatar baby da wuri. Ya fice yana dariya. Shi ma Daɗi dariyar ya yana girgiza kai, my friend, akwai lokaci. Ya faɗi haka yana duba waya. Kamar yadda ya saba, tashi ya yi ƙarfe 5:30 ya nufi gidansa da wani irin nishaɗi wadda shi ma bai san na menene ba. Amma sai kawai yana dosar gidan sai kawai ya ga su suna zaune kan fararen kujeru suna hira da dariya, kowa ta ci kwalliya ta ɗaukar hankali. Nan da nan ya haɗa rai kamar ba shi ba. Ya doshi ɓangarensa ba tare da ya sake kallon inda suke ba. Da sauri suka taso suka bi shi, shi kuma ya ci gaba da buɗe ɗakinsa. Ikilima ta ce haba da ya.
Dan Allah kana ganin mu ka share mu. Banza ya mata sai da ya gama buɗewa ya shige, suka yi saurin biyo shi, ya daka musu tsawa, kun san Allah duk wadda ta shigo min nan wallahi sai na karya ta. Idan kuma kun ji ƙarya ne to ku shigo. Ya faɗi haka cikin ihu. Sai da suka yi wani zukuɗum suna kallon sa har ya mai da ƙofa ya rufe, zuciyarsa na zafi ya shige bayi, ya rasa ma kalar tunanin da zai kan waɗannan yara. Bayan ya gama ne ya shirya cikin farar jallabiya nufi ɓangaren Munira. Tana kwance a doguwar kujera, ya tura ƙofar da sallama ya shigo, ta miƙe zubur ya bi ta da kallo, ta durƙusa tana gaida shi da yi masa sannu da zuwa, ya amsa fuska a cunkushe. Ta kawo masa ruwa ya sha, miƙe, barin je masallaci, ta ce to a dawo lafiya. Bayan ya dawo sun ci abinci, amma har lokacin fuskarsa ba walwala. Yau ma ko abincin kirki bai ci ba. Ƙarfe 10 Munira ta miƙe dan bacci take ji yau, kuma ta san yayan nata ya mata nisa tun da antunanta sun dawo. Ya bi ta da kallo bayan ta shige, shi ma ya miƙe ya nufi ɓangarensa. Bacci ya inda ya dawo ya zauna yana tunani, ya yi addu'a ya shigo, ta bi shi da kallon mamaki, ya zauna bakin gado. Duk da tana shakkar yi masa magana saboda ganin fuskarsa a haɗe, amma ta daure ta ce yaya. Ya jiyo yana kallon ta ba tare da ya yi magana ba. Ta daure ta ce su anti Husna sun dawo. To idan sun dawo sai aka yaya? Ta daure ta ce na yi zaton a can zaka kwana. Harara ya watsa mata sannan ya ce sai ki ɗauke ni ki kai ni. Ya faɗi haka yana shirin kwanciya. Ya limshe idanunsa masu yalwar gashi. Ita ko Munira kallonsa take, maganar Umma ta ɗazu ne ta dawo mata. Wallahi a nan kika yi mana irin wannan hali, a cikin kwana kaɗan za ki kama hanyar gidan ubanki. Ta girgiza kai kamar tana gabanta. Ba zan iya rabuwa da shi ba, zuciyata ta kamu da sanya Abdulaziz. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata, ta yi saurin sharewa, ta daidaita muryarta, ya please ka yi haƙuri ka je don Allah, ka ga haƙƙinsu ne tunda suna gida. Ya yi banza da ita, bata gaji ba ta ƙara maimaitawa cikin raunin murya. Zubur ya miƙe, matuƙar ya yi matuƙar ɗaure fuska ya nuna ta da yatsa. Kin san Allah kika ƙara min magana sai na kwashe fuskan ki da mari. Ya koma ya kwanta abin sai limshe idanu. Ta daɗe a zaune tana kallon sa, daga ƙarshe ta kwanta can ƙarshen gado kamar yadda take. Sai Kilima kam tun da daɗi ya musu abin nan suka yi zuciya suka nufi ɓangaren Husna. Husna ta ce ni ba zan juri wulaƙanci ba, Umma zan kira in faɗa mata. Ikilima ta warce waya, Husna ba ki da hankali, har yanzu baki shiga baki yi karatun ta nutsu ba. Kin san dai halin wannan jarbabbiyar tsohuwar sarai, wallahi sai dai ta sake ɓata mana komai in gaya miki. Kin san dai taurin kai irin namijinmu da miskilancin tsiya. Idan kuma so kike yi igiyar auren ki ta tsinke, to ni dai wallahi ina nan. Samun miji irin daɗi sai an tona. Ba zan yi saki na dafe ba, duk abin da zai mini zan jure. To shi din ma idan muka tafi mun nuna ma wancan shegiyar faratun din ta ci galaba a kanmu. Ta miƙa mata wayar, karɓa ki kira ta, kar dai kuma ki ce da ni. Ta faɗi haka tana ficewa a ɗaki. Husna ta bi ta da kallo, kuma fa haka ne yar uwa, na gode da kika tunatar da ni, dan na san kuwa wallahi na fi ki son daɗi. Da asuba ya tashi ya alwala ya tafi masallaci, bai tada Munira ba tunda ya san tana fashin sallah. Da ya dawo ɓangaren sai ya nufa ya kwanciyar sa. Munira ta tashi tana gama komai. Gari ya waye, ta yi wanka ta nufi kicin ta haɗa breakfast har ma da su Ikilima. Ta koma ɗaki ta gyara ko'ina ta turare ta yi wanka. Dadi ya yi wanka shirya cikin purple ɗin shaddarsa. Inda ya gama komai ya karɓa. Rigan ya masa kyau, ya yi fes fes, zuciyarsa fes ce taɓi kai gayan nan ya haɗu ba. Sumar kansa ya sha gyara ba kaɗan ba. Bayan ya gama ne ya kwashi wayarsa da jakar aikinsa ya nufi ɓangaren Munira. Ba ta falo, ya ajiye kayansa ya nufi bedroom ɗinta. Tana zaune kan kujera ta baje kayan 'yan kunnenta kan tebur a gabanta, tana neman ɗan kunnen da za ta sa. Ya shigo ɗakin da sallama, tana amsawa ta zame ƙasa ta gaida shi, ya amsa fuska ba yabo ba fallasa. Lafiya kika baje kaya haka? Ta ɗan turo baki irin na shagwababbu. Ɗan kunne nake nema kuma na ƙi ganinsa. Ta faɗi haka ido cikin idonta ya ciko da hawaye. Shi ma dariya ta bashi, ƙuruciya ta tashi kenan, ya faɗi haka a zuciyarsa, ya murmushi ya gimtsa fuska. To kuma gashi an ce dole sai ki shi kaɗai zaki saka yau. Ta sake turo baki, shi nake son sakawa fa wallahi. To shi kenan, yi kuka. Ya faɗi haka yana dariya ciki ciki, dole dai dariyar sai da ta fito.
Dariyan da yake ɓoye ta ciki ciki dai sai da ta fito fili. Ta kalle shi, hawaye yana zuba a fuskanta. Ya zauna kusa da ita. "'Yar shagwaɓa, bar kuka." Ya sa hannu share mata hawaye. "Barin ta ki duba ko?" Ya faɗi haka yana duba yan kunnen. "Wani iri kike nema?" Ta miƙa masa ɗayan da ta gani. Minti 2 ya gano ɗan kunnen, ya ɗago yana murmushi. "To gashi nan, zo, zo ki saka, zo na saka miki." Ta miƙa masa kunne ya saka mata, ta juyo ɗayan ya sa mata. "Ye, kin ga 'yan matan babba, kin yi kyau fa sosai, amma da zaki min shagwaɓan nan kaɗan man." Ta sa hannu ta rufe fuskanta tana dariya. Ya miƙe. "Tashi mu je ki bani breakfast na wuce, na kusa makara wajen duba ɗan kunnen ki." Ta ce, "Kai yaya, duka duka minti nawa kai kana dubawan? O haka zaki ce?" Da sauri ta ce, "Yi haƙuri." Suka je wajen cin abinci, ta zuba masa komai. Ya ce, "Ina zaki je?" "Zan kira su Anti Ikilima ne mu yi break ɗin." Nan take gimtsa fiska, ita ma kanta sai da ta tsorata ta ga yana ƙoƙarin tashi. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, na fasa." Hararan ta, "Kin san Allah, in kika ƙara yi min zancen su zan ɓata miki rai." Ta durƙusa gaban shi ta bashi haƙuri. "Ba zan sake ba." "To ki kiyaye." Bai ma ci abincin kirki ba, kawai cikin fushi ya tashi. Haka ta daure ta raka shi, ta masa addu'a kamar yadda ta saba. A ciki ya amsa, ya ja mota ya tafi. Munira ta dafe kai, ya haya matsala, kamar ba shi ne ya gama dariya yanzu ba. Ta koma cikin gida ta haɗa breakfast ɗin nan, breakfast ɗin sai Ikilima a katon tire, ta kai ɓangaren Husna tun da shi ne kusa da ita. Ta tura falo ta shiga, babu kowa, don haka ta ajiye kan tebur ta fita. Su ma a sannan ɗin ma suna can suna kwasar bacci abinsu. A gefen shi yana zuwa ofis ya fara duba marasa lafiya yadda ya saba. Bayan ya tashi ya nufi gidansu, ya tura ƙofar falo ya shiga da sallamarsa. Ba kowa a falo sai TV da ke ɓaɓatu. Ya nufi ɗakin mom, nan ma bata nan, sai kawai ya haye saman Dad don yana tunani tana can. Lallai kuwa suna tare da Dad. Ya washe baki, "Oyoyo babana, kai ne yau a gidan?" Ya zauna yana faɗin, "Dad, ni ne wallahi." Ya tsugunna ya gaida su. Mom ta ce, "Babanmu, daga ina haka?" Mom, "Daga asibiti nake, na ce bara na zo na gaida ku." "To sun miya aikin?" "Alhamdulillah mom." Ya rage fara'a. Dad ya ce, "Daddy na, ya aka yi ne?" Sun san tun yana yaro idan yana son abu, saboda miskilanci ba zai magana ba, sai dai fiskarsa ta nuna, don haka suke gano damuwarsa da wuri ta wannan hanya. Ajiyar zuciya ya yi, "Dad, yaran nan ne suka dawo jiya." Dad ya ce, "Su Husna?" Ya gyaɗa kai ba tare da magana ba. "To shikenan, sai ka haɗa su ka riƙe, ka yi adalci, ka ji? Kar na ji wata magana ko kuma fitina ta taso. Ka zamo namiji a gidanka." "Me ka zamo namiji?" In na ce ka zamo namiji, me nake nufi? Kar ka yadda wata ta cutar da wata daga cikinsu, dukansu ‘yan uwanka ne. Ba na son ta sanadiyar auren nan zumuncin mu ya zo ya yi rawa ko kaɗan, ka kula. Daddy ya ce, "Amma dai Daddy, Dad, ka san fitinar yaran nan. Muna zaune lafiya abinmu, yanzu sun dawo za su ɓata mana zama." Kai haƙuri, ni da kaina zan tsawatar musu. Ka samu lokaci ko da daddare ne ka ɗauko su ka kawo su dukansu, kaji? "To Dad, zan yi ƙoƙari. Mom, ina yan biyu?" "Suna makaranta Daddy." "To yanzu za ka gan su nan tunda sun ce darasi ɗaya gare su. To Allah ya da su lafiya, amin." Ya miƙe, "Ni zan wuce gida. Ka gaishe da iyalin naka in za su je. In yan biyu sun dawo ina gaida su tunda sun ƙi zuwa. Munira tana ta so su zo." Mom ta ce, "Makaranta ke hana su sakewa wallahi." "To shi kenan. Sai sun zo." Bayan tafiyar Dad ya kalli Mom, "Bilkisu, kin ga babana sai kyau yake yi, ga wani ƙiba da yake yi." Mom ta yi dariya ta ce, "Mace ta gari kenan Alhaji. Da yana ta wani wai shi baya so baya so." Dad ya yi dariya, "Ai kin ga yanzu kin ji su shiru ko? To Allah ya ƙara ba su zaman lafiya." Na amsa da amin. To a ɗaya ɓangaren, bayan Husna ta tashi ta fito falo, ta yi miƙa tashi da hammar yunwa. Idan ta yi sauka kan tiren abincin da Munira ta ajiye, ta ƙarisa da sauri ta buɗe kwanukan abinci. Kamshi mai daɗi da ke hancinta, ta ce, "Wow, wa ya ajiye abincin nan?" Tana tsaye Ikilima ta shigo ta ƙariso da sauri. "Husna, ina kika samu abinci?" "Ke dai bari, ni ma yanzu nake jajen waye ajiye." Munira ta shigo da sallama, su duka suka amsa suka bi ta da kallo a wulaƙanta. Ta ce, "Ina kwanan ku?" Babu wadda ta amsa mata sai tsaki da Ikilima ta ja. Husna ta ce, "Yar shishshigi, me ya kawo ki ɓangare na?" Ta raunanar da murya ta ce, "Ki yi haƙuri Anti Husna, dama Abinci ne na kawo muku. Gaba ɗayansu jikinsu ya sanyi, amma don kar ta gano su suna ta ce, to mun ji, ga hanya nan. Ta faɗi haka tana nuna mata hanyar fita. Munira ta fita tana murmushi. Na ce ta baiwar Allah kenan. Ni ai in ni ne abinci na zan fita da shi shegu mata matan nan kenan. Zama suka yi suka kwashi girki, sai santi suke yi. Abincin nan yayi daɗi. In sai tabɗe, wace ce ta dafa da rana kuma ta yi wani mai rai da lafiya abinci inda ta aka kai wa Daɗi ofis. Ba ta yi zuciya ba ta sake kai masu Ikilima. Daɗi yahon mai gadi ya buɗe masa katon gida ya shigo, suka gaisa, sannan ya yi da shigowa ɓangaren su ya nufa. Kayan jikinsa ya cire yadda ya saba. Yau ma ta haɗa masa komai da komai mai kyau da ruwan wanka. Yau ɗin mako da ya shirya ya tafi masallaci don jin kiran sallah. Sai da ya yi isha ya dawo ɓangaren Munira ya wuce. Su suna zaune suna jiran su a falon Munira. Bayan sun gama zaginta da ci mata mutunci ne, tana kuka, amma tana jin sallamar shi cikin dabara ta goge hawaye. Lokaci ɗaya suka miƙe ta yi masa sannu da zuwa, su kuma suna aikin kallonsa. Huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba.